Maƙociyar Zamfara, Kebbi, ka ma faɗi, ka fara faɗin ra'ayinka a nan gurin. Ka ce gwamna mai ci kake yi.
Gaskiya ne.
To shi me yasa ka zaɓe shi?
Shi kuma abin da yasa na zaɓe shi, saboda son al'ummarsa, saboda haƙurinsa, saboda juriyarsa, saboda son Kebbi, saboda son al'ummar Kebbi, saboda son ci gaban jihar Kebbi. Shi yasa nake son sa. Ka san wani abu? Na rantse maka da Allah, duk wannan abin da muke da shi, wallahi tallahi so ɗaya na taɓa ganin sa a Madina, ban taɓa zuwa wajensa ba. Ni ɗan siyasa idan yi mini, yi mini, amma idan bai mun ba, ina gaya maka ba abin da ruwana da shi. Yanzu misali, ba Malami ne ake cewa
Gashi ɗan tsohuwar CPC. Malami Ka ajiye shi.
Ina zuwa. To ai ɗan tsohuwar CPC ba shi da amfani Malami. Yanzu kana ji fa, ni ba ni ne fa na tona masa asiri ba. Kadarori 48. Billahi lazi, lokacin da ya zama minista ba shi da naira miliyan 100. Wallahi kuma lokacin da yake legal advisor a CPC, wallahi ba shi da miliyan 5 tasa. A ina ya samu waɗannan kuɗin? A ina ya samu wannan kadarorin? Kaga kenan wannan ya nuna mutanen Kebbi asirin Malami ya tonu, saboda wannan kadarori duk a mulkin Buhari ya same su. Domin ba shi da ba ɗan kasuwa ba ne, baya saye baya sayarwa. Kadara 48 aka karɓe ta samun kuɗi, ya azurta kansa da kuɗin haram. Yanzu wannan ka zo ka ce wai shine zai yi gwamnan Kebbi, so kake Kebbin gaba ɗaya ta koma aljihunsa?
Amma an ce jama'a suna bin sa fa sosai.
A'a, jama'a da mu buƙata, idan ya tashi kamfen sai ya ɗebo na Sokoto, ya ɗebo ina ne, haka zai haɗa mutane 'yancin rani ya zo, har mutanen Nijar ana haɗawa wai dan a tsorata mutanen Kebbi. Mutanen Kebbi ba mahaukata ba ne, ba yadda za a yi ka raba su da mai girma watan Ƙauran Gwandu Dr. Nasiru, saboda ya inganta musu rayuwarsu. Da idan ka je Kebbi hanya, kaga dai gwamnoni biyu ne suka yi, amma da idan ka je Kebbi hanya ɗaya ce daga airport zuwa gidan sarki. Amma yanzu ko ina ya fashe, daga nan zuwa nan duk zaka bulla, amma da hanya ɗaya ce. Dan me ba za mu yaba masa ba? Bi huɗu a tara da huɗu da yadda Allah.
Shi ma.
Amma Malami ka zo ka ce wai mutanen Kebbi su zaɓe su, mahaukata ne su? Mutumin da gashi ya zo ya bi hanyar ya azurta kansa da kuɗin haram, ba fa kwamanda ne ya faɗa ba, alƙali ne ibada ikon a karɓe kadarori 48, wannan ya same su ta hanyar haram. To kuma ka zo ka ce wannan shine mutanen Kebbi su ce wannan shi zai shugabance su, wallahi ba za su yarda ba. Sun san zancen banza ne. Sun san idan ya suka zaɓe shi, to dukiyar mutanen Kebbi sai ta koma tasa. Wa inda a lokacin gwamnatin mai girma shugaba Muhammadu Buhari, haƙƙin al'ummar mutanen Najeriya da kadarorin da aka sayar da mutanen da aka karɓo kuɗi daga ƙasashen waje da ina ne, duk ta zama tasa. To wannan mutanen Kebbi za su yarda shi? Ai Allah ya tona masa asiri saboda mutanen Kebbi su gane shi fanko ne,